Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, yau gani a garin Kaduna, ni Musbahu Kano YouTube. Allah ya kani garin Kaduna, ga Inda, wato gashi nan mun ci karo da shi a bakin ƙofar gidan damben Fiyalo. To wai Inda, mutane da yawa suke cewa wai ka zo Kaduna ka buyo, ba ka so kai dambe. Wai haka ne ko ba haka bane?
Na abokan wasan ne babu.
Babu abokanan wasa. To kuma an ce wai a Kano, to me yasa baka zama wai a Kano ko a ina ne? Ka daɗe rabanka da Kano, me yasa?
Gaskiya na daɗe, amma kuma ina ra'ayin zuwa, amma me ne na tashi zuwa kuma nake fasa.
To wai wasu suna cewa wai wani ɗan damben da ya koro ka daga Kano, haka ne ko ba haka bane?
Ai, babu wannan nan dan ba.
To kun ji dai maganar wato Inda a wannan lokaci muna tare da shi, ya ce babu wani ɗan dambe wanda aka ce yau gashi shine ya koro shi daga Kano, shine da kansa ya samu ya taho ya zo gida yake hutawa. To Inda, a wannan gida na naku na dambe a nan din ma mun zo mun kuma gashi baka tubewa, me yake sawa baka tubewa?
Na ba rashin abokan wasa ne, ko mun tube ba.
To rashin abokan wasa. To akwai masoyanka wanda suke ta dan tambaye ka lokaci lokaci, suna cewa wai Inda ya daina dambe, Inda ya daina zama, ba magana. Wai haka ne maganar?
Ina kawai gida na dawo ne shi.
To ka da gida, to ka tafi hutu, ka daina damben kenan.
Na dai daina yawon, na ɗan ɗaga kafa da kwana biyu.
To masu kallon mu, wato kuna ji Inda yana cewa dai a dan daga yawon damben ne, amma yanzu ga shi nan a garin su, wato na zo na same shi a Kaduna, kuma insha Allah, insha Allah rabi, sannan hankali za mu ji nan gaba wato akan abin nan. To amma akwai wani mutum ɗaya wanda ya taɓa bugo min waya yake cewa in na zo in gaya ma wai sako, wai Garkocin da ne koro ka daga Kano, haka ne?
A ba bai da wannan, waye shi Garkwacin da ai bai isa ba.
To yanzu ya damben ku yake da Garkuwa? Kuna nawa da nawa da shi ne a dambe?
Garkwacin da kisa 2-2 muke da shi.
Kuna kisa da biyu da biyu. To kuma kana sa ran za ka iya ƙara masa nan gaba ma ko?
In dai an haɗu.
To shi kenan, wa cikin lamu, wato mun gode Inda a wannan lokaci, kamar yadda muka ji rakan Allah da duk wanda suke da sako, insha Allah rabbi za su ji ka a wannan lokaci. Na gode.